الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب من الدين الفرار من الفتن. حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك.
عبد الله بن مسلمة بن قعنب أبو عبد الرحمن القعنبي البصري.
عن مالك.
الإمام القعنبي واحد من تلامذة الإمام مالك، وعنده رواية خاصة بالموطأ.
عن عبد الرحمن.
عن مالك، مالك هو ابن أنس إمام دار الهجرة. عن عبد الرحمن بن عبد الله بن عبد الرحمن ابن أبي صعصعة المازني الأنصاري.
عن أبيه.
ها؟ أوه، شفت الكلام ده؟ سبحان الله، haka ne. To, masha Allah, daidai haka yake. حدثنا عبد الله بن مسلمة، عبد الله بن مسلمة ابن قعنب أبو عبد الرحمن الحارثي البصري, yana daga cikin wato almajiran Imam Malik, kuma malami ne na Imam Muhammad bin Ismail al-Bukhari.
عن عبد الرحمن.
An Malikin, shi ya karbo wurin Imam Malik ibn Anas, Imam Daril Hijra, limamin Madina ko kuma limamin duniya gabaki ɗaya. Shi ya karɓi wannan hadisi wurin Abdurrahman bin Abdullahi ibn Abdurrahman ibn Abi Sa'sa'ata al-Mazini al-Ansari shi ma.
عن أبيه.
Shi ma ya karɓi wannan hadisi daga wurin babansa Abdullahi bin Abdurrahman ibn Abi Sa'sa'ata.
عن أبي سعيد الخدري.
An Abi Sa'id al-Khudri, shi kuma ya karbo wannan hadisi a wurin Sinan ibn Malik ibn Sinan. A wata wasu kuma sun ce Sa'ad ne sunansa, Sa'ad ibn Malik ibn Sa'ad, wato al-Khudri, Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, cewa shi
أنه قال.
Cewa shi ya ce.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce.
يوشك أن يكون خير مال المسلم غنم يتبع به شعف الجبال ومواقع القطر يفر بدينه من الفتن.
A kusa-kusan nan, wato mafi dukiya, wato kusa-kusan nan zai kasance mafi dukiya a wurin mumini tumaki, ‘yan tumaki da yake wato kiwonsu yana riƙe da su, yatba'u bihinna sha'afal jibali, yana bin wato abunan gaɓun duwatsu ko kuma gaɓar dutse, wato yana neman wuraren ruwa da kuma wuraren ciyawa, gudu da addininsa daga fitinu na birni. To a nan ma'ana dai shi mutum ya gudu da addininsa, wato ya guje ma fitinu da addini saboda addini ɗin nan shi ma yana daga cikin wato addini. Mutum girman addinin shi ta sa shi ya bar gari, ya bar inda mutane suke, ya je ya zauna a wani wuri nesa da mutane, yana daga cikin addini. To amma wane ne wanda wato haka ɗin zai kasance sunna gare shi? Gudu daga fitina ya kasu kashi biyu. Ɗaya shi ne mutum ya guje ma fitina saboda da kwai, wato ya gudu da addini saboda wata fitina akwai ta. Wannan fitina watakila ta nufi zatinsa, fitinan kashe shi, ko kuma ta nufi wato dukiyarsa, ta halakar da dukiyarsa, ko kuma ta nufi Addininsa, wato wajen hana mishi gudanar da addinin shi yadda ya kamata. To cikin waɗannan fuskoki guda uku duka, Musulunci ya ba izini musulmi ya yi hijira, musamman ma fitinar da za ta hana mutum addini, wato za ta hana mutum ga gudanar da addininsa yadda ya kamata. To amma barin mutane ko guje ma mutane ba tare da irin wannan fitinu ba, fitina na yau da kullum, kamar na lalacin zamani misali. Zamani ya lalace, ba mai hana maka addini, amma da kwai abubuwa iri-iri na jawo hankalin mutum har ya bar addini. Idan irin waɗannan fitinu ne sun kasance, to matsayinka kai cikin tarayya shi za a duba. Shin kai ɗin nan da kwai haƙƙin mutane ya rataya da kai? Kamar ka kasance malami wanda ya kamata ya zauna cikin mutane ya koya musu addini, ko kuma ka zama alkali wanda ya kamata ya zauna cikin mutane ya musu hukunci bisa shari'ar Allah, ko kuma ka zama mufti wanda ya kamata ka zauna idan wasu lamura sababbi suka faru a cikin tarayyar jama'ar musulmi, ya zama na ka ba su wato bayani, ko kuma ka kasance kana daga cikin waɗanda haƙƙin jama'a 10 ya rataya da wuyansa, kamar sarki ko kuma dai shugaba. Irin waɗannan duka uzla, wato su keɓe kansu gefe su bar mutane ba shi yiwuwa. Saboda kissan nan na Sayyidina Dawud alaihi salam, lokacin da yake ɓanta a gida ya bar mutane bai kula da su ba, Allah ya kawo masa mala'iku sun wato tsallake garun gidansa suka shiga inda yake ibada suka same shi, har ya zaci cewa lalle an fitine shi, ya tuba ga Allah kuma ya yi sujada. Kissar in ta zo a gaba lokacin da ana maganansa za mu taɓo ta, za mu yi magana a kanta. A taƙaice dai, idan mutum ya kasance yana daga cikin irin waɗannan mutane waɗanda haƙƙin jama'a ya rataya da wuyansu, to ba shi wa su yi uzla, su bar mutane, su guji mutane, su zauna nesa. To amma idan mutum bai kasance haka ba, mutum ya kasance wato shi mai rauni ne wanda baya iya ya hana mutane in ya gani, in ya gansu suna ɓanna, to in haka ne ya kamata ya nisanci mutane. A cikin wani hadisi na Abu Sa'id al-Khudri kansa, da kwai inda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, "La yahqiranna ahadukum nafsa." Qalu, "Kayfa ya Rasulullah yahqiru ahaduna nafsa?" Qala, "Yara amran lillahi alaihi fihi maqal fala yaqul, fayaqulu lahu Allah yawm al-qiyamah, lima lam taqul على أمر كذا وكذا وكذا حين رأيته؟ يقول: خشيت الناس أو خشية الناس. أي ما منعك أن تقول في كذا كذا وكذا؟ ما منعك أن تقول في أمر كذا حكم الله وتبينه للناس؟ قال: خشية الناس، وفي رواية خشيت الناس. الحديث عند ابن ماجه، كما حديث إسناد ingantacce ne, sahihi ne. A cikin wannan hadisi Abu Sa'id yana bayyana mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, ɗayanku kada ya raina kansa. Suka ce, ya ɗayanmu zai raina kansa? Ya ce, ɗayanku yana akan raina kansa idan ya ga wani lamari da kwai abin da ya kamata ya faɗa saboda Allah na gaskiya a ciki, sai bai faɗa ba. To irin wannan mutum gobe a lahira Allah zai tambaye shi, me ya hana ka ka faɗi kaza akan kaza da kaza da kaga mutane suke aikatawa? A nan shi mutumin nan sai ya ce, ya Ubangiji, ba abin da ya hana ni sai tsoron mutane, ko kuma na ji tsoron mutane, ko tsoron mutane hana ni, ko kuma na ji tsoron mutane, shi yasa ban faɗa ba. To a nan Ubangiji yana ce masa, fa iyaya kunta ahaqqa an takhsha, ai ni ne ya kamata da ka ji tsorona da mutane, tunda mutane ba za su iya su isar da wani cuta gare ka ba sai da yardana. Ni ko duk inda kake sai na same ka da abin da baka so. To a nan kun gani irin wannan mutum wanda ya san a ran shi, shi in ya zauna cikin tarayya ba zai iya gaya wa mutane gaskiya ba, ba zai iya yi foro da abin da Allah ya faɗa ba, ba zai iya yi hani daga abin da Allah ya hana ba. Irin wannan mutum wato ya kamata ya nisanci mutane, ya zauna duk inda zai sami kansa. Amma ko da lokacin da yana uzla, abin da malamai suka nema gare shi, wato idan wani abu na jama'a ya faru ya je gunsu. Menene abin jama'a? An yi rasuwa, ya je halarci jana'iza. An yi rashin, wato an yi jinya, wani ya yi jinya, mumini ya yi rashin lafiya, ya je ya yi iyadarsa, wato ya je ya gaishe shi. Haka kuma ya halarci abubuwa na ibada kamar sallah na jam'i ko kuma sallar jama'a. Imamuna Malik radiyallahu anhu a rayuwarsa da fitinu sun yi yawa, Saboda kamar yadda dai kun sani, shi Imam Malik yana daga cikin almajiran Ahlul Baiti, yana daga cikin almajiran Sayyidina Ja'far As-Sadiq. Saboda haka, wato da kwai ido a kansa sosai daga wurin su Umayyawa a da da kuma Abbasawa. Ko da shike ya samu ɗaukaka a zamanin Abbasawa yadda ya kamata, duk da wannan ɗaukaka sai da aka matsa masa akan ya yi fatawa wadda za ta dace da abin da sarki yake so. Tunda a lokacin idan an naɗa sabon sarki, dole duk manyan mutane su je su yi mubaya'a. Wannan mubaya'a ko ba kurum ka zo ka ce na yi mubaya'a, na bi sarki, na goyi bayansa, ba wannan ba ne. Ka zo ka rantse da sunan Allah akan cewa dukiyarka duka ba naka ba, ya zama sadaka, iyalanka dukansu sakakku ne, bayinka duk gabaki ɗayansu ‘yantattu ne, in ka ƙulla wa sarki wani abu a ranka wanda ba zai dace da wannan bai'a da kayi, wato in dai baka yi mishi mubaya'a fi sabilillahi ba, to wa'annan hukunce hukunce duk su same ka. Wato ka yi rantsuwa akan cewa matanka sakakku ne, dukiyanka ka yi sadaka da shi ko kuma an ka bari, haka nan bayinka duk ka ‘yanta su, in dai ba wannan abu da ka yi din a tsakaninka da Allah gaskiyanka ba. To ana tilasta mutane su zo su yi wannan yamin ko su yi irin wannan rantsuwa. Malik da aka tambaye shi, shi yamini na mukura yakan kama mutum ko baya kamawa? Wato rantsuwa na tilas, rantsuwa ala tilas tana, wato tana kama mutum ko ba za ta kama shi ba? Imam Malik yana cewa ba ta kama shi. Mutum saboda aka tilasta masa an rantsar da shi, kamar mutum ne ka tilasta masa kace na mai da ka mumini, shin zai zama mumini ne? Ba zai yiwu ba. Haka wato rantsuwa ala tilas ba zai, wato ba za ta kama shi ne, wato yaminul mukrah ghairu mulzima. Da aka ji wannan labari, akwai wani gabana a Madina mai sunan Abdullahi bin Jafar. Da aka ba shi labari, ya ce to ai in Allah yarda zai yi wato maganin shi Imam Malik ɗin. Shi ne ya sa aka ɗura Malik akan jaki a juye, wato fuskarsa zuwa bayan jakin, wajen wutsiyan bakin jakin. An yawo da cikin kasuwan Madina cewa wannan shine sakamako da za a yi wa mutumin da ya saba wa Amirul Muminina. Malik kuma yana magana yana ce to duk wanda ya sani dai ya riga ya sani, wanda bai sani ba kuwa ni ne Malik Ibnu Anas. Malik Ibnu Anas, ina cewa wato rantsar da mutum ala tilas baya kama shi. Saboda haka wannan rantsuwa da to sai aka ji labari da nan da nan aka gudu aka ce ma wannan mai talla a ya koma da wannan mutum gida, domin zai ƙara bata malamarin gaba ɗaya, mutane sai su ji kuma su bi shi, abun ya wargaje gaba ɗaya. Aka zo da Imam Malik, an yi mishi bulala har ma hannun shi ta lalace. To ko da shike cikin mazhabar mu na Malikiya, waɗansu suna cewa ai Imam Malik dalilin kenan da ba a gani yana kama hannun shi cikin sallah ba saboda wannan bulala da aka yi masa. To wannan magana ko da shike an faɗa cikin littattafai ba shine hujja ba. Imam Malik ya rubuta littafi shine Muwatta, kuma a littafin shi ya rubuta bayanin kama hannu ko kuma qablu a cikin sallah, ya yi bayaninsa. To ba shi wa Imam Malik ya rubuta abu ya saba masa, don haka ba za mu iya mu faɗi wannan ba. In kuma ya zama haka ne Imam Malik ɗin wato ya saki hannayensa wani lokaci, to wannan dalilinsa shi malaminsa Sayyidina Ja'far Sadiq shi mazhabarsa kenan baya kama hannu. Wannan ko an sani mazhabar Shi'a har yanzu duk Shi'a inda ka same su ba sa qabdu. To wannan shine watakila dalilin da zai sa Malik, amma ba wannan duka da aka yi masa ba ne, Allah yarda gare shi. To shi Imam Malik ɗin nan da lamura suka lalace ya daina saduwa da mutane, ya bar fita sallan jam'i, ya bar fita wato halartar jana'iza, ya bar fita ziyarar marasa lafiya, ya bar kuma har ma zuwa sallar juma'a. Yana yi dai a gidansa, ya bi abin da yake ji yana yi, amma baya fita wajen mutane. Jam'i ko yana neman wasu almajiransa a gida suna yi abunsu, baya shiga cikin mutane. Dalilin da ya hana shi ko mutane ya gaya musu su je su gaya wa sarki, sarki ko ya sa a cuce shi, saboda haka ya ki wannan wulakanci. Malik yana daga cikin waɗanda suna girmama Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma addininsa fiye da yadda ya kamata. Saboda haka bai taɓa sa takalmi a cikin garin Madina ba, gudun kada ya taka wato takun Annabi sallallahu alaihi wasallama da takalmi. Wannan liman idan zai karanta hadisi sai ya yi alwala, sai ya yi alwala, ya sa riguna masu kyau, ya sa turare, ya zauna a mazauni mai tudu, sannan ya fara karatu.
Garin haka wata rana kunama ya cije shi har sau 10, wasu sun ce har sau 14. Yana motsa baya tashi, yana motsa baya yanke hadisi har ya gama. Da aka gama, almajiransa masu hankali da suka lura da shi, suka yi bincike inda yake zaune, sun samu kunama ya cije shi duka, ya cije shi wannan cizo. Amma duk da haka, don girmama hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, bai yanke zancen Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba. To, ƴan uwa musulmi, shi Imam Malik dai radiyallahu anhu, kun ga yayi wannan, amma a duk girman Madina da yawan malamansa da suke ciki, ya yi karatu ma a gun malamai kusan, wato a cikin Madina kanta, kusan 600 ko fiye da haka, wasu malamai sun ce suna kai su wajen 1000. To, malamansa waɗanda ya yi karatu a gunsu, wasu sun zo sun yi karatu a gunsa. Ga Shihab, Ibnu Shihab kansa ya yi riwaya daga Imam Malik. Ya ce wata rana ya manta da wani hadisi da Malik ya gaya masa, ya ce, "To, haddasani Malik anni, an ce ni na ce kaza kaza." Wato ya riwaito daga Malik daga kansa saboda yarda da Imam Malik din. Saboda haka shi Imam Malik, littafin shi Muwatta ɗin nan, babu cikin shi hadisi da'ifi ko hadisi wanda yake bashi da sanadi ko kaɗan, sai dai waɗannan guda fudu wanda an san su, wato iza ansha'at shamiyatun, iza ansha'at bahariyatun summa tasha'ama fatilka ainu ghudaiqa, da kuma hadisin nan na cewa uriya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama a'mar ummati fi man qablahum, da hadisin nan na wato ana la ansa walakin ansa unassa li asunna aw ansa li asunna, da hadisin nan akhiru ma wada'tu rijli fi al-gharaz, inda akhiru ma awsani bihi Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam inda ma wada'tu rijli fil gharaz. Wa'annan hadisai guda fudu su ne dai kurum waɗanda ba su da sanadi a cikin wato shi Muwatta, ba a same su, ba a samu sanadin su ba. Amma ba wai ba a samu abin da zai ƙarfafa su a wasu wurare daban ba ne. A'a, akwai. Salih al-Fillani yake shi ya same su, amma ba mu gani ba. Ja'far al-Kattani ya ruwaito wannan kissa, yake akwai shi, amma duka dai ba mu gani ba. Habibullahi al-Jakani cikin Ida'atul Halik ya kawo zance irin wannan, kamar shi ya gani ko kuma dai ya nuna kamar wasu sun gani, amma duk da haka dai har yanzu wato gaskiya ba mu ga wanda ya isar da sanadin waɗannan guda fudu ba. Sauran hadisai na Muwatta dukkansu ingantattu ne, dukkansu karɓaɓɓu ne, banda hadisi guda na Abdulkarim ibn Abil Mukhariq, wanda yake ya ce gharrani Abdulkarim bi buka'i fil masjid. Ya sadu da shi a masallaci na Makka, ya yi karatu a gunsa na rana ɗaya, wato kuma ya karɓi hadisi guda a gunsa ko kuma ɗan hadisai a gunsa. Daga baya aka ce masa ai da'ifi ne, shi ko daga mutanen Iraq ne, ya ce an ce masa da'ifi ne, saboda haka bai kamata ka karanta hadisansa ba. To shi Abdulkarim kansa ba da'ifi na cewa wanda za a jefar ba ne, don Bukhari kansa ya ambace shi a cikin sahihinsa maqrunan bi ghairi, ya hada shi da wani, ya ambaci sunansa. Saboda haka wato Imam Malik yana da matsayi babba a wurin al'umma. Shekaru 30 da ya yanke baya fita wajen mutane, ba samu malami guda wanda ya samu ƙarfin zuciya zai ce masa, "Imam, don me baka fita kai abu kaza ba?" Saboda kwarjini da Allah ya bashi da girman da Allah ya bashi. Allah ya sa mu dace. To mutum idan ya kasance shi wato yana da akwai haƙƙin mutane a wuyansa, to ba zai gudu, ba zai guje ma mutane ya bar su ya je zauna a jeji ya bar mutane ba ne. Kamar dai waɗannan da muka ambata, mutumin da yake ko malami ko kuma mufti ko kuma alkali ko kuma sarki ko kuma shugaban jama'a ko kuma wani salihin wali wanda mutane sun rataya da shi saboda ya shiryar da su zuwa tafarkin Allah, to irin waɗannan duka ba yadda za a yi su bar wato mu'amala da mutane, sai dai in mutum ya samu wani hali cewa zuciyarsa yakan rasa nurin wato muraqaba ga Ubangiji in ya sadu da mutane. A halin nan ko za mu ce masa almar'u faqihu nafsihi, sai ya koma ga kansa. Bismillah. Wannan hadisi cikinsa, bayan shi Qanubi ya ruwaito shi wurin Malik, wurin Abdurrahman bin Abi Sa'sa'a zuwa Abu Sa'id al-Khudri. Mun ce sunan shi Abu Sa'id ko Sa'ad bin Sinan bin Malik ibn Sinan ko Sinan ibn Malik ibn Sinan. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ba da dadewa ba, dukiya mafi alheri ga musulmi zai kasance tumaki ne, waɗanda yake yakan bi da su wato gabar duwatsu ko kuma gaban dutse ko kuma gabar duwatsu, wa mawaqi'il qatr, da wuraren ruwa ko kuma wuraren ruwan sama. Yafirru bidinihi min alfitna, mai gudu da addininsa Saboda kada ya fada a cikin fitina. Fitina kashi biyu ne, kamar yadda dai muka faɗa. Fitina, akwai fitina ta duniya, fitina na sharrin mutane kuma wahalar mutane, wannan ita ma fitina ce. Amma babban fitina da ake ce mata fitina sosai ita ce fitina ta addini, wadda za ta sa mutum ya bar addininta. Wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun. To wannan ita ce fitina na addini. Haka kuma wato Ubangiji yana ce, falyahzari allazina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Fitna a nan wato Imam Ahmad bin Hanbal yake ridda. Bismillah.
باب قول النبي صلى الله عليه وسلم: أنا أعلمكم بالله. وإن المعرفة فعل القلب، لقول الله تعالى: ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم.
To, kamar yadda dai mun gani wannan hadisi da muka karanta ɗazu, shi na wato wanda muka yi magana nan, yana daga cikin hadisai wanda Imam Bukhari ya keɓanta da su da Muslim. Muslim bai ruwaito ba tare da shi. To, babu qauli nabi sallallahu alaihi wa sallama: ana a'lamukum billah, wa anna al-ma'rifa fi'lu al-qalbi. Anan shi Imam Bukhari yana so ya tabbatar mana cewa shi ma'rifa ita ce aikin zuciya, kuma tana daga cikin ayyukan imani. Ya karɓi wannan inda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, ni ne mafi sanin ku da Allah, wato ni ne na fi ku duka sanin ilimi da za a san Allah da shi. Liqaulillahi ta'ala: walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum. Anan Ubangiji ya tabbatar ma zukata aiki, tunda yake zuciya yana da aiki, to aikin zuciya shine kuduri kuma shine imani. Ashe ma'rifa ita ce imani, imani shine ma'rifa anan. Wa annal ma'rifa shine aikin zuciya kamar yadda ya bayyana. To malamai dai hakika sun kasu kashi biyu. Akwai na ƙarshe, wato malaman ƙarshe sun ɗauka awwalu wajibin, wato farkon abin da yake wajibi akan mumini shine sanin Allah. Sanin Allah wato wajibi ne ga kowa da kowa. To sanin Allah ɗin nan wanda muka ce wajibi, da me za a fara? Da tunani. Malaman tauhidi na ƙarshe sun ce farkon abin da yake wajibi shine nazar, shine ka yi tunani, tunani da zai kai ka ga sanin Allah, ka yi tunani cikin halittan Allah har ka kai ga sanin Allah. To magabata ko sun ce a'a, idan mutum yake la ilaha illallah muhammadur rasulullah, ya san abin da yasa ya faɗi wannan, saboda haka imanin shi ya inganta, abin da yake wajibi a kansa dangane da ma'arifa ya riga ya aikata.
حدثنا محمد بن سلام.
Muhammad ibn Salam, wannan shine yanda ake faɗin sunansa kenan daidai. Muhammad ibn Salam ibn al-Faraj al-Bikandi as-Sulami, sunan shi daidai ne haka kenan. A cikin sharhan nan na abun nan na Bukhari, wanda wani abun nan malamin nan Karmani, wanda Karmani ya ruwaito, zaka iske ya nuna cewa Ibn Sallam da tashdidi. To amma dai malaman hadisi dukansu sun rajjaha kasancewarsa bi takhfifi. قال أخبرنا عبدة ابن سليمان الكوفي.
عن أبيه.
عن هشام دي، عن هشام ابن عروة ابن الزبير. هشام ابن عروة ya ruwaito, ya karɓo gun babansa. An Aisha, daga wato innansa Aisha bint Abi Bakr as-Siddiq, as-Siddiqa bint as-Siddiq.
قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance.
إذا أمرهم أمرهم من الأعمال بما يطيقون.
Wato wannan ka'ida ce cikin lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Idan ya umurci sahabansa, wato ya ba su umurni da yin wani abu, to kullum abin da zai ba su umarni da shi ɗin nan abin da baya fin ƙarfin su, wato abin da yake daidai da ƙarfi. Wannan ita ce abin da ake kiranta alwasatiyyatu fil Islam ko kuma samahatul Islam. Musulunci addini ne matsakaici, babu tsanantawa a ciki, babu sakaci a ciki. Wato babu tsanantawa har mutum wato ya kai ga inda zai tike komai nasa, ƙarfin shi ya ƙare, wannan babu shi a cikin musulunci. Ka saki lamura ka ce ai sai abin da na yi, abin da na iya yi, abin da ban iya ba shikenan, ko kuma cikin abin da na iya din ma abin da na ga dama in yi, abin da na ga dama na bari, to wannan ko babu shi a cikin musulunci. Musulunci hanya ce madaidaiciya, matsakaiciya, wato tsakanin tafriti shine wuce Ƙetare iyaka ko kuma ifrati, shine kuma sakin abu har abubuwa duka su lalace, babu a cikin sha'anin addini. Don haka shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duk lokacin da zai ba su wato umurni, zai ba su umurni da abin da za su iya su riƙe kuma za su iya su dawwama. Domin a aiki mafi karbuwa, mafi soyuwa a wurin Allah shine aikin da mai shi ya dawwama a kansa. Domin in ka umarni mutum da abin da ya fi ƙarfin shi, ƙarshen shi zai bari. In kuma ka saki mutum baka kula da shi ba, ƙarshensa ya zama mutum ne mai kasala, mara amfani a cikin rayuwar shi, sai ta zan rayuwar shi duk gabaki ɗaya bata da wani ma'ana. To saboda haka dole ka gane ka'idar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wajen umarnin mutane. Haka kuma kai malami, idan kana hana wa mutane kar ku yi kaza, kar ku yi kaza, kar ku yi kaza, to abin da ake buƙata da gare ka, ka ce musu to ku yi kaza, ku yi kaza, inda ka ɗebe ɗin ka cika, amma kar ka bar su wato fanko ba komai. Dole bayan ka ɗebe abin da bai da kyau daga ran mutum, to ka kawo abu mai kyau kuma ka cika ta da shi. Saboda zaman faraga, zama fanko abu ne wanda zai kawo mutum hasara mai yawa. Bature ya yi amfani da wannan da ya zo ya mallaki ƙasashen musulmi, ya dukufa lokaci mai tsawo akan ya farraga, ya ɗebe duk abin da muke da shi ɗin nan, ya girgiza, ya cire daga rayukanmu. Da ya cire wannan, sai ya cika wato rayukan musulmi da irin dokokinsa, al'adunsa, ka'idojinsa, hanyoyin shi na rayuwa, falsafarsa, har aka zo aka fada cikin wani abu. Wani yana gani in dai mun bar hanyar bature nan ba za mu iya mu rayu ba. Alhali ko wannan shubha ce. Ko da mun bar hanyar bature, ai hanyar bature ba wai hawa mota, jirgin sama, yin amfani da su shine wato abin da ba za mu iya mu rayu ba babu shi ɗin nan, ba shine hanyar bature ba ne. Hanyar bature hakikansa shine yanda ya jefa wa musulmi shakku cikin addinin su, yanda ya raunana aƙidar su akan cewa wannan addinin su zai iya ya gudanar da harkokinsu na yau da kullum cikin rayuwarsu. Bature shi ya kawo mana wannan shakku. Sai kaga dan musulmi yana gani idan mun rabu da kamar penal code ko kuma wannan mai ake cewa abin nan, common law ko kuma to da su civil law da sauransu, idan mun rabu da irin wa'annan ba za mu iya mu rayu ba. Alhali ko Alqur'ani ya ƙunshi duk abin da muke buƙata. Alqur'ani ya ƙunshi duk wani abu wanda zai tsara rayuwar mu. Muna da tsari cikakke na arziki, muna da tsari cikakke na hukunci, muna da tsari cikakke na rayuwa gabaki ɗaya. Amma barinmu samun bature daman cewa ya cire duk wani kishinmu da ƙarfin zuciya da imani da addini ɗin nan, ya cire daga zukata, ya cika zuciya da abin da ake kira bokanci. To wannan shi ya kawo irin rauni da yanzu muke cikinta, wanda yake kuna ganin ta hakika. Wannan rauni ko ta ishi kowa da kowa a cikin duniyar musulmi. Don haka kowa yana karanta Qur'ani, ce maka muna karanta Qur'ani saboda tabarruki. To Alqur'ani saboda tabarruki ne, amma duk da haka Alqur'ani littafin aiki ne. To bismillah.
قالوا إنا لسنا كهيئتك يا رسول الله.
Aisha take yana daga cikin al'adar Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma duk wanda ya bi shi ya kamata ya san haka. In za ka yi wa mutane umarni, ka yi musu umarni da abin da za su iya. Kada ka aza musu abin da ba za su iya ba, kuma kar ka bar su sake, wato ba su da abin yi. Saboda idan mutum baka shagaltar da shi da gaskiya ba, zai shagaltu da ƙarya ko kuma da batil. Saboda haka dole ka ammara ransa da ambaton Allah, ka ammara wato hannayensa da abin da zai yi don amfanin kansa a nan duniya da kuma gobe a lahira. To Aisha tana gaya mana irin hanyar tarbiyyan Annabi sallallahu alaihi wasallama ga sahabansa. Sahabansa wato in ya umurce su, zai umurce su da abin da ba zai fi ƙarfin su ba. Sai su zo su ce masa, ya manzon Allah, mu ai ba kaman ka ba ne, mu ba kaman ka ba ne. Ah, kai da Allah ya zaɓe ka, ya maida ka annabi, ya tsarkake ka, ya gafarta maka abin da ya gabata da abin da yake zuwa daga laifuffukanka, ka zama wato tsarkakakke ta ko'ina. Ai sai ka ga dama sannan kai ibada. To sai Annabi ya yi fushi in ya ji wannan. Don me zai yi fushi? Abin da zai sa shi ya yi fushi, da waɗannan abubuwan da suka faɗa duk daidai ne. To amma bisa gaskiya, ai mutumin da Allah ya yi masa irin waɗannan ni'imomi duka, kamata ya fi kowa da kowa ibada ga Allah domin godiya. Mutumin da aka ɗaukaka shi, ɗaukaka bai kamata ta sa shi, wato ta sa shi ya bar irin abin da yake yi na ibada ga Allah ba. In ba haka ba, abun sai ya zama butulci.
Saboda haka shi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama wa'annan darajoji duka haka ne Allah ya bashi, amma duk da haka wato bai taba saki ko kuma bai taba yin sakaci cikin ibadarsa ko kuma cikin abin da yake wa Allah Ubangiji ba. Amma sahabai sun ɗauka ayyuka kaɗan kaɗan ɗin da yake yi watakila saboda Allah ya gafarta masa, to ya yi fushi ya nuna musu a'a, ni ina yin yadda Ubangiji na ya umurce ni ne, ina yin abubuwa duka daidai yadda Allah ya ce min na yi, saboda haka ba ni azama kaina abin da Allah bai gaya mini ba. Amma ya kamata abu ɗaya ku sani, ni fa na fi ku da abubuwa guda biyu, na fi ku sani wajen Allah, na fi ku sanin Allah, na biyu kuma na fi ku jin tsoron Allah. Wanda ya fi jin tsoron Allah shine wanda ya fi ibada. Wato wajen ilimi na fi ku, wajen aiki, aikin da za ta dace da yardar Allah da umarninsa kuma na fi ku. Saboda haka ya kamata duk abin da na gaya muku ku tsaya a kansa, ku yi shi, kada ku ƙara, kada ku ƙara ta wajen kanku. Saboda haka wata rana Salman Al-Farisi watakila ya zo a gaba can, ya je gun abokin ɗan uwansa fillahi Abu Darda, wanda manzon Allah ya haɗa ƴan uwanci a tsakaninsu, ya kulla ƴan uwanci tsakaninsu. Da ya zo Abu Darda'i ana zaune kurum sai aka kawo abinci aka ajiye, ya ce to ni ina zan tashi in sallah, ni ina azumi, kai ka ci. Aka zo a kwanta sai ya ce to kai ka yi baccinka, ni zan tashi in kai. Ya ce masa zo, wato ka sani fa Allah yana da haƙƙi a wuyanka, ranka yana da haƙƙi a kanka, idonka yana da haƙƙi a kanka, iyalanka suna da haƙƙi a kanka, ka ba wa duk mai haƙƙi haƙƙinsa, sa'an nan addininka ya cika. Saboda haka ka ci, ka sha wata rana, ka yi azumi wata rana, ka yi sallolin nafilfili wata rana, ka yi bacci wata rana. In ka yi wannan ibada wani lokaci ka samu lokacin da za ka gamsar da iyalanka, wato ka zauna ka ji abin da suke ciki, su ji abin da kake ciki, kuma ka kwantar musu da hankalinsu. Ta haka ne ka yi adalci. Amma ba kurum da rana azumi dare sallah, su kuma ka bar su a cikin halin da ba a san kanta ba. Haka manzon Allah wata rana ya samu matansa, sai ka ce matar da mijinta ya mutu, ba tsafta ba komai, sai tambaye ta me dalilin wannan? Ta ce ai aboki sahibinka Abu Darda shi ne ya sa mu muna rayuwa irin wannan, tunda ba ruwansa da duniya, mu kuma ba ruwanmu da duniya. Ya ce to saboda ba ruwanku da duniya sai a zama irin wannan zama wanda ba ka'ida, ai ba haka ake yi ba. Ya ba ta umarni, wato ya gaya wa Aisha ta nuna mata yadda za ta gyara jikinta, shi kuma ya kira shi ya yi mishi wasiya. To kun gani a nan ana buƙatar a san i'tidal, wato tsakaitaka ko kuma tsakiyantaka ko kuma i'tidal a cikin addini. Ubangiji bai sanya haraj akan mu musulmi a cikin wannan addini ba. Ubangiji yana faɗa a cikin wata aya, ya ayyuhal ladzina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khayra la'allakum tuflihun wajahidu fillahi haqqa jihadi huwa ittabakum wama ja'ala alaykum fid dini min haraj. Allah bai sanya kunci akan ku ba cikin wannan addini. Cikin wata aya yana ce yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Haka kuma a cikin wani hadisi sai zai zo cikin wannan Bukhari, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana ce innal mumbatta la ardan qata'a la dhahran abqa. Mutum mai tsananin tafiya dare da rana ba hutu, shi ba zai iya kai inda zai za shi ba, dabbarsa ko za ta halaka, wato raƙumin shi ko zai mutu cikin wannan tafiya, zai mutu ba zai iya kai inda yake so ba. Menene ma'anar wannan? Ma'anar wannan, in ka lafta ma kanka abin da ba za ka iya ba, ba inda za ka je, wata rana za ka zo ka bari. Saboda haka ka ɗauki abin da za ka iya ka dawama da shi. Sa'an nan a nan shi Imam Ibnu Hajar ya kawo wasu wato fa'idoji waɗanda ya kamata mu musulmi mu mai da hankalinmu a kansu. Yana ce ayyuka na alheri sukan ɗaukaka matsayin bawa, wato su ɗaukaka shi, su tsarkake shi daga laifuffuka, su wanke shi daga zunubai, kuma su ba shi daraja a wurin Allah. Haka shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake. Amma idan mutum Allah ya ɗaukaka sha'aninsa cikin ibada har ya ɗanɗani wato ababayanta na daɗi, ya ji daɗinta, to duk da haka kada ya manta cewa Yana daga cikin haƙƙin godiya a kansa ga Allah shine ci gaba da ibada, kar ya gaji. Sannan kuma na uku shine mutum ya tsaya cikin duk kowane aiki na ibada akan iyakar abin da Allah Ubangiji ya iyakance masa, kar ya ƙetare wato ka'ida, domin ka ƙara komai, ka ƙara aiki komai yawanta, in dai bata dace da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, to wannan aiki ba wato ba mai amfani ba ne. Haka kuma shi Al-Hafiz Ibnu Hajar yana cewa ibada hakikanta shine wato mutum ya yi tawassuti kuma ya dawwama, ka riƙi abin da za ka iya sannan kuma ka dawwama a kai, kada wato ka ɗibi abin da ya fi ƙarfinka don ba za ka cika da shi ba. Sa'an nan kuma wannan hadisi ciki za mu fahimci cewa tsananin son sahabai ga ibada, duk da alherin da Allah ya ba su da matsayin da Allah ya ba su, ba su gaji da ayyuka na alheri ba. Haka ya kamata da'iya ya kasance, musulmi ya kasance. Haka kuma a cikin wato cikin fa'idarsa na shida ya ce a cikin wannan hadisi da kwai wato dalilin mutum zai yi fushi idan an yi kuskuren fahimtarsa ko kuma an yi kuskure dangane da wani lamari na shari'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi fushi akan sahabai da suka fahimce shi akan cewa yana takaita ibada ba domin Allah ne bai umurce shi da mai yawa ɗin ba, a'a, yana takaita ne saboda Allah ya gafarta masa, saboda ya kai kamala. To idan an bi wannan, kaga kowane mutum in ya kai mutuƙa ga ibada sai ya barta, kamar yadda dai wasu mutane suna ce suna ibada, suna ibada har su kai matsayin da farillu za su faɗi daga kansu, kamar yadda dai ya zo cikin Risalatul Kushairi. Wasu su dangana waɗannan mutane ga sufaye, sufaye ko ba abin da ya haɗa su da irin waɗannan mutane, kamar yadda dai a Tusi a cikin Luma ya kawo bayanin irin waɗannan mutane. Junaid kansa ya yi magana akan irin waɗannan mutane. Mutane ne masu da'awar cewa su za su kai ga matsayin kamala har ibada ga baki ɗayanta ta zan babu ga a kansu, kamar yadda dai a cikin wannan zamaninmu na ƙarshe an samu irin waɗannan mutane, kamar wanda ake ce masa Mahmud Muhammad Taha, wanda ya rasu, wanda aka kashe shi a Sudan. Yana da irin wannan aƙida cewa in ka yi ga wani matsayi to waɗannan ibadu duk su zama babu a gare ka, sai ya zama na komai abin da zaka yi, zaka yi dai tsakaninka da Allah a zuciya ne. To wannan kuma magana ne na banza. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama shine shugaban waliyai, shine shugaban muminai, shine shugaban manzanni, shine shugaban annabawa, shine shugaban halitta duka, shine mafi kusa ga Allah. Ko da sau ɗaya ba a gan shi ya bar sallah ko kuma ya bar ibadansa ba. Haka kuma waliyai waɗanda suka zo bayansa, waɗanda suka bi shi, ba a ga ko ɗaya na wasa da addini ba. Saboda haka addini ya kamata ka riƙe shi. In darajarka ta ɗaukaka a cikin addini, to ibadarka ta ƙaru. Amma duk da ƙaruwa, duk ƙaruwar da za ka yi wa ibada ta kasance ta dace da abin da Allah da manzonsa suka aza maka. Kada ka yi aiki da ra'ayinka ko kuma da son zuciyanka. A cikin wannan hadisi har wa yau, abin da wato za a fahimta shine idan mutum Allah ya yi masa wata ni'ima, in dalili ya kama yana iya gaya wa mutane irin ni'iman da Allah ya bashi, in dai ba da nufin alfahari ba ne. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, ni fa na fi ku sanin Allah, na fi ku tsoron Allah. Ba ya faɗi wannan don alfahari ba ne, kamar yadda ya ce ana sayyidu waladu adama wala fakhra, ni ne shugaban ƴaƴan Adama duka, amma ba domin alfahari ba ne. A cikin hadisi haka har wa yau abin da za a fahimta shine cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Allah Ubangiji ya bashi kamala a cikin duk wasu wani abu wanda halitta za su ce na kamala ne. Domin dama hanyar kamala ga 'yan adam ɗaya ne cikin biyu, wato ilimi da kuma aiki. In ka san duk abin da Allah ya ce ka sani, wato ka san abin da mutane sun sani, ka samu cikawa wajen ilimi. Haka kuma ayyukan da Allah ya azama ka, in ka yi su duk yanda Allah yake buƙata ko kuma yana son ka da su, to shikenan, wato wajen ilimi, wajen aiki, in ka cika, ka riga kowa kamala. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shine mafi ilimi ga cikin mutane duk gabaki ɗaya. Haka nan kuma shine mafi mutane duka wajen ingancin aiki, wato inganta aiki na Allah Ubangiji wanda ya aza maka. Sau da yawa mun gaya muku ibada dai shine tsarin Kusanci ga Allah, ko tsarin miƙa wuya ga Allah, ko tsarin kaskantar da kai ga Allah, wanda Allah Ubangiji ya shirya, ya aika manzonsa ya zo mana da shi. Wato wannan shine ana ce masa ibada. Wajen aikata shi kuma a nufi Allah da shi. Don haka Allah yana cewa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-dina hunafa. To wannan hadisi shi kansa yana daga cikin hadisai wanda Bukhari shi ya keɓanta da su, kuma wajen mustalah da shi ake buga misalin alfardul mutlaq, wato hadisi wanda yana da salsala ɗaya tak ba ta da na biyu. To wannan hadisi dai an san shi daga hanyar Hisham ibn Urwa, daga babansa, daga Aisha, ba su da wasu sahabai daban waɗanda su ruwaito shi tare da su. Shine ana masala alfardul mutlaq da shi wajen mustalahul hadis. Alfardu ma qayyatahu bi siqati. الفرد ما قيدته بثقتي أو جمع أو قصر على روايتي. بسم الله.
قالوا إنا لسنا كهيئتك يا رسول الله، إن الله قد غفر لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر.
Sai suke masa, ya manzon Allah, mu ba irin ka ba ne a bisa zatonsu. Zatonsu dai kana ƙarancin aikin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, don kana ji wasu suna raka'a 1000 dare ɗaya, wasu suna sauke Qur'ani dare ɗaya. Manzo Allah yana sauke Qur'ani dare ɗaya in azumi ya zo wani lokaci, amma yawanci kwana uku uku ne yake saukar da shi, baya matsawa kansa akan ya sauke Qur'ani a cikin kowane dare. Manzo Allah yana sallah, sallolin da yake yi raka'a 12 ne da wutiri ɗaya, shine abin da yake yi kowane dare. Amma cikin al'ummar sa kaji dai wasu suna yi raka'a 100, wasu suna yi raka'a 1000 kamar yadda dai an sani, wasu su kara akan waɗannan raka'o'i su yi tasbihi dubbai. To wannan duka kowa yana da irin abin da Allah ya fore masa. In dai ka aikata farillo, duk abin da Allah ya fore maka, in ka san ranka ko kuma ka san ƙarfin ranka da himmarka, za ka iya ka cika da shi, ka ci gaba da shi. To abin da ya sa manzo Allah ya fushi dai shi ne zaton su cewa shi baya yin ibada da yawa saboda Allah ya gafarta masa. Shi ko yana so su gane cewa abin da yake yi ɗin nan shine abin da Allah ya nema daga gare shi. Kari akan wannan ba a nema daga gare shi ba, saboda haka ba zai aikata shi ba. Wato yana yin waɗannan abubuwa ba domin Allah ya gafarta masa ba, a'a, ai in dai don haka ne, to ai ya kamata ma ya fi haka, ya fi kowa ma yin haka. Za ka tambaya a nan ka ce, ah, to manzo Allah ba an ce ya yi sallah har kafan shi wato ta kumbura, kafafunsa sun kumbura ba? To haka din ya faru, ya haka din ya faru, amma ai irin wannan kana iya samun sa a cikin raka'a ɗaya ma, don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yawan karatu. Wani lokaci baka gani ba da wannan Ubay ya je, Huzaifa ya je ya sallah tare da shi, ya buɗe karatu, ya karanta Fatiha, ya haɗa Bakara da Ali Imrana da Suratul Nisa da Ma'ida duk raka'a guda. To mai yin irin wannan zaka ce menene ba zai same shi ba? Saboda haka wato manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana yi, kuma wannan kaɗan ɗin da sahabai suke faɗa fa, idan ɗayanmu a wannan zamani bai yi duka ba, ya yi rabin sa ma, za a ce kai babu mawali a duniya irinsa. Rabin abin da waɗannan suke yi ma, wato idan dai mun iya yi, ba zai yiwu ba. Kun gani sahabai kaɗan ɗin daga cikin aikinsu, ɗayansu baya kwanta sai takwabin shi yana karkashinsa, saboda yana kwanta da niyyar jihadi, ya bai san lokacin da za a ce masa bismillah ba. Ba sahabi guda a ce masa bismillah ya ce a'a sai da safe, ba zai yiwu ba. Lokacin da aka gaya masa ko da dare ko da rana, lokacin zai ɗauki kayansa ya fita yaƙi. Kun ga wannan ɗaya. Na biyu kuma duk wata harka na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi wa a ba su labari, sai dai in wani aiki na manzon Allah ya sa ko aiki na musulunci ya sa ba za su halarta ba, amma ba za su yarda a ba su labari ba. Suna nan tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kan duk abin da ake yi. Saboda wannan dalili ka gani karatun Qur'ani, suna karatun Qur'ani, suna karatun ilimi, suna jihadi, suna aiki ga jama'ar musulmi, suna tsaro, suna tsarin ƙasar musulmi, suna gadin annabi zuwa ƙarshe kafin wallahu ya asimuka minan nas yauka. To hakika sahabai ayyukansu sun yi yawa, ba irin namu ba ne. Amma duk da haka samun imani da Allah da manzonsa da kuma son irin waɗannan sahabai, babu aikin da ya fi haka, tunda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce almar'u ma'a man ahabba, to mu muna son su, Allah ya sanya mu gobe tare da su. Bismillah.
فيغضب حتى يعرف الغضب في وجهه.
Idan sun ce masa haka sai ya yi fushi har ma a san fushi a fuskarsa.
ثم يقول:
Sai ya ce musu, ya mutane,
إن أتقاكم وأعلمكم بالله أنا.
Inna atqakum wa a'lamakum billahi ana. Wato ya ce musu nan fa kun ga yayi iqama na damiri munfasili maqama damir almuttasil.
Wajen malaman nahawu banda abun nan al-Asma'i suna hanawa, wato sai dai wajen darura irin na shi'ir. Ko an gane abin da nake nufi? Kamar faɗinsa yudafi anhum aw yudafi an ahsabihim ana aw misli. To a nan shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana fusata ƙwarai idan suka yi masa irin wannan abu, irin wannan tambaya. Fushinsa dai kamar yadda dai mun riga mun bayyana muku shi, ba wai yayi fushi saboda sun yi mishi tambaya ba ne, a'a, yayi fushi saboda wannan fahimta da suka yi masa ne. Ba su fahimce shi cewa yana takaita ayyukan nan wato gwargwadon umarnin Allah gare shi ba ne. Sun ɗauka kamar yana takaita ibada saboda Allah ya dogara akan gafarar da Allah ya masa ko kuma ɗaukakan da Allah ya bashi. Wannan shi ya fusatar da shi.
باب من كره أن يعود في الكفر كما يكره أن يلقى في النار من الإيمان.
A taƙaice dai wannan babi yana bayani ne akan intima'i. Intima'i ga addini yana daga cikin wato ayyukan imani. Abinda ake nufi da intima'i, wato ka rayu ka san alkiblarka, ka san tare da wa kake, tare da suwa kake. Idan ka lura, akwai lokacin da ƙasashen duniyan nan duka suna da madogara. Akwai waɗanda an san Rasha ita ce wato abin nan madogararsu, akwai waɗanda kuma ƙasashen yammacin Turai wato su ne wato madogaransu, ko kuma Amerika. Kamar yadda muke yanzu, yanzu kuma kaɗan ne ka samu waɗanda Allah shine madogaransu. Yawanci dai Amerika ita ce madogaransu yadda kake gani. To madogara a nan abin da nufi, intima'i a nan abin da ake nufi shine dangana kai, wato ka dangana kanka ga musulunci, ya zamana musulunci shine wato ID card naka, ko kuma shine wanda zai fassara ka, wanda zai bayyana ka. Musulunci shine siffarka, shine komai da komai naka. Ka kasance dai kai maimakon a dangana ka ga ƙasarka, ko a dangana ka ga babanka, ko a dangana ka ga wani aikinka, a dangana ka ga addinin musulunci. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama a nan ya ce, babin nan yana nuna cewa mutum ya ƙi komawa cikin kafirci kamar yadda yana ƙin a jefa cikin wuta ɗin nan yana daga cikin manya-manyan ayyukan imani.
حدثنا سليمان بن حرب.
Sulaiman ibn Harb ma'ruf.
قال حدثنا شعبة عن قتادة.
Shu'ba ibn al-Hajjaj, Qatada bin Di'ama sun ruwaito wannan hadisi an Anas ibn Malik radiyallahu anhu.
عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
Anas ibn Malik ya karɓi wannan hadisi wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
ثلاث من كن فيه وجد حلاوة الإيمان.
Abubuwa guda uku idan sun kasance suna tare da mutum, to mutumin nan haƙiƙa wato ya ji daɗin imani, imani ya riga ya tabbata a ransa.
من كان الله ورسوله أحب إليه مما سواهما.
Ka binciki zuciyarka, ka yaƙi ranka, ka yaƙi son zuciyarka har Allah da manzonsa su kaɗai su kasance masoyanka. Su ne ababen soyuwa gare ka fiye da kome da kome. Idan ka samu wannan matsayi, to haƙiƙa ka ji daɗin imani.
ومن أحب عبدا لا يحبه إلا لله.
Abdan ɗin da ya faɗa ya kamata ka, wato ya kamata ka ɗauka ta akan wato dukkan musulmi. Mutumin da yana so, wato da mutumin da ya so wani bawa daga cikin bayin Allah saboda Allah, baya son sa sai saboda Allah. Ma'ana ka so muminai saboda Allah, son muminai saboda Allah yakan wato sa ka ji daɗin imani.
ومن يكره أن يعود في الكفر بعد إذ أنقذه الله كما يكره أن يلقى في النار.
Na ukunsu shine mutumin da ya ƙi koma cikin kafirci, yana ƙin ya shiga cikin al'adu ko ayyuka na jahiliya, wato zafin da yake ji idan aka ce masa ya yi aiki irin na jahiliya kamar zafin da yake ji idan za a jefa shi a jikin wuta, bayan Allah ko ya tsirar da shi, ya tsamar da shi daga wutan jahiliya. Mutumin da wato Son addinin musulunci ya zauna a ransa, har ma yana gani fita daga ayyukan musulunci da shiga cikin wasu ayyuka kamar shiga wuta ne. A nan wayannan abubuwa guda uku: na ɗaya, ya zama kana da manufa, Allah da manzonsa su ne manufanka. Ya zama kana da ‘yan uwa, abokan tafiya, su ne muminai. Ya zama na kuma kana da tafarki wanda kake bi, shine musulunci. Wannan kudurin ya zauna a ranka, kuma waɗannan ka'idoji ka gane su sosai, to lalle za ka rayu a cikin rayuwa da ma'ana. To kuma za ka ji daɗin ayyuka na imani, ayyuka na Islam, ba za ka ji wuyansu ba. Domin hakika mutum farko-farkon lamarinsa, tunda ga sha'awar rai, ga shaitan, ga duniya, ga fitinan mutane, ga fitinan son abin duniya, wayannan abubuwa suna cikin zuciyarka, ba yadda za a yi ka ji daɗin ibada. Kana yi je, kana yi, mutane suna yi, kai ma kana yi. Ana sallah kana sallah, ana azumi kana azumi, amma ka ji daɗin wayannan abubuwa kamar yadda salihai ko kuma waliyai ko kuma wato sahaban annabi suke ji, ba mustahili ne, ba zai yiwu ba, don zuciyarka bai samu nutsuwa ba, bai fuskanci wa'annan abubuwa su kaɗai ba. Ba shi yiwuwa kuma zuciya fuskanci wa'annan abubuwa su kaɗai muddin zuciyar yana karkata ko kuma ina iltifati zuwa wasu abubuwa. Saboda haka dole ka tsarkake zuciyanka, ka tsarkake ranka, ka koma ga Allah, ka san cewa Allah kaɗai ya halicce ka, kuma shi kaɗai ya kawo ka duniya, kuma shi kaɗai ne mai baka umarni, kuma ya riga baka umarni, ya aiko maka jagora, wato shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya aiko maka littafi wanda ya ƙunshi bayanin wannan hanya da zaka bi, shine Alqur'ani. Ya sanya wasu ƴan uwan naka, wasu mutane waɗanda su abokanka ne cikin tafiya, su ne muminai. To idan ka san waɗannan abubuwa duka, ashe a cikin kowane sallah ko cikin kowane ibada ka san lokacin da ka yi ta, da kwai waɗanda suna tare da ita. Allah ya darajanta ka, mala'iku 10 dare da rana suna tare da kai. Akwai wani sarkin da zai fika? Ai ba sarkin da zai fika. Rayuwarka a duniya a matsayinka na khalifa na Ubangiji yasa mala'iku suna nan tare da kai. Wane ne a duniya duk abin da ya faɗa ana rubuta banda shugaban ƙasa? Shi ne ake rubuta abin da ya faɗa. To kai matsayinka ɗan adam a duniya matsayin shugaba ne, tunda Ubangiji ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa. Wannan khilafa la yastakhlifannakum fil ardi. To wannan khilafa Allah ya ba Adam, kuma kun gaje ta daga wurin Adam. Saboda haka duk ayyukan da kuke yi ana rubuta su saboda muhimmancin su, cewa musulmi ko kuma mutum bai kamata ya furuta da abin da ba daidai ba. Saboda haka ana rubuta abubuwan da yake faɗa. Don haka ɗan uwa musulmi, abin da nake gaya maka ɗin nan, in kana so ka ji daɗin ibada, dole ka yaƙi ranka har son zuciya ɗin ya zama babu. Amma muddin zuciya yana jayayya tsakanin zaɓin abu biyu, in shiga sallah in je in yi hira da su wane, in shiga sallah kai in je in yi ƙoƙarin samun wannan abun kar ya kubuce mini, ko in yi ibadan nan ne, ko in yi kaza, kai in haɗu da salihai, kai bari dai in aboci waɗannan kuma ɗan lokaci ɗan gangane wata kilan samu wani amfani. Irin wa'annan in su ne suna zuciyarka, in ka ce kana jin daɗin addini ma zance ne kake yi, kana yaudaran kanka ne. Don zaƙin addini da ake ji ɗin nan irin wannan wato ba za ka samu ba. Ku duba wani sahabi, saboda ya ji labari, wato ya yi rashin lafiya, matarsa ta ce wa karɓa, shi ko yana cewa tsaraba. Matarsa ta ce bakin ciki ya same ni, shi ko yana ce farin ciki ya same ni. Da aka tambaye shi ya ce, ah, ba zan mutu yau ba, gobe ko yana tare da Muhammadu da sahabansa. Wani da aka soke shi da mashi har ta fuje ƙirjin shi ta fita ta baya, yake fuztu wa rabbil Ka'aba, na tsira, na ji daɗi, na rantsuwa da ubangijin Ka'aba, na ji daɗi. To kun ga irin wannan imani da irin namu ai ba zai zama ɗaya ba. Amma idan mun yaƙi son zuciyarmu za mu kai ga wannan matsayi, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama lokacin da aka tambaye shi daga ihsani yake al-ihsan an ta'budu Allah ka annaka tara fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. To ya rashaha al'umma duk gabaki ɗaya ga matsayin walici babba ɗin nan. Ka bauta Allah kamar kana ganin sa, in ba za ka ganin sa ba, ka bauta mishi a matsayi na biyu inda za ka yarda cewa Allah na ganin ka.
باب تفاضل أهل الإيمان.
Wannan babi yana magana akan ma'abota imani. Imani ko da ya zama ɗaya, to muminai daban-daban suke, wani ya fi wani, wasu sun fi wasu, darajan wani ta fi na wani. Da yawa a nan a wannan zamani za ka ji mutum ce ai mutane duk ɗaya ne, muminai duk ɗaya ne. Abun ba haka ba ne.
Kowa ya san wanda ya fi shi cikin aikin addini, kowa ya san kuma wanda shi ya fi shi cikin aikin addini. Saboda haka mutum shine, balil insanu ala nafsihi basira, mutum shine zai zama shaida ga kansa. Saboda haka a nan Imam Bukhari yana ce wato hakika a ma'abota imani sukan fi juna wajen ayyuka na imani.
حدثنا إسماعيل.
Ismail wanda aka ambato a nan shine Ibnu Abi Uwais Abdullahi bin Abdullahi al-Asbahi al-Madani, wato ɗan ɗan uwar Malik, mai cewa Malik kawu.
قال حدثني مالك.
Yace kawunsa Malik Ibnu Anas bin Abi Amir al-Asbahi shi ya wato ya karɓa da gare shi, ya karantar da shi.
عن عمرو بن يحيى المازني.
An Amr ibn Yahya bin Umara al-Mazini.
عن أبيه.
Shi ya ruwaito wannan hadisi wurin Yahya bin Umarata al-Mazini.
عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه.
Aka karɓo wannan hadisi wurin Sayyidina Abu Sa'id al-Khudri, Allah yarda gare shi.
عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
An karɓa wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce:
يدخل أهل الجنة الجنة وأهل النار النار.
Gobe a lahira ranar da ma'abota aljanna sun shiga aljanna, ma'abota wuta sun shiga wuta.
ثم يقول الله تعالى: أخرجوا من كان في قلبه مثقال حبة من خردل من إيمان.
A lokacin ne Allah Ubangiji zai buɗe ƙofar shafa'a, sai ce a cire daga azabar wuta duk mutumin da kwai wato nauyi, wato alheri, wato imani ko kuma aikin alheri mai nauyin ƙwayar zarra guda, duk wanda wato da kwai wani ɗan alheri kaɗan a zuciyarsa duk a cire daga azabar wuta.
فيخرجون منها.
Sai a fitar su daga cikin wutan.
قد اسودوا فيلقون في نهر الحياة أو الحياة.
Ya kasance sun zama baƙaƙe ƙirin, sai a jefa su cikin wannan kogi na haya. In ka ce nahar haya kana nufin kogin ruwan sama, in ka ce naharul hayati to kana nufin kogin rayuwa. A cikin wani hadisi kuma wasu marwaita suka ce naharul haya'i da hamza, wannan ko kuskure ne. Wayannan biyu shine daidai. Kamar yadda dai kogin ruwan sama da shi itatuwan sama da ciyayi suna tsira suna tashi, haka kuma kogin rayuwa, rayukan wa'annan mutane da aka fitar daga wuta da jikunansu suke tashi suna mai wato inda suke da su tashi su yi kyawu kamar sauran mazauna cikin aljanna, sai a sa su cikin aljanna.
شك مالك.
Imam Malik ya yi shakka shin ya ce naharul haya ko kuma naharul haya'i, kamar yadda dai ya zo a cikin wannan littafi naharul haya'i wato a wani wuri.
فينبتون كما تنبت الحبة في جانب السيل.
Sai fayanbutuna, sai su tsira a cikin wannan kogi kamar yadda hibba, idan ka ce habba kana nufin ƙwaya daga irin abin da mutane suke shukawa, in ka ce hibba kana nufin ƙwaya irin na abubuwa da suke tsira da kansu a jeji. Wannan hibba, wannan kuma habba. To sai su tashi kamar abin da yake tsira a jeji ba tare da wani ya abin nan ya shuka shi ba.
ألم تر أنها تخرج صفراء.
Ba ka gani wannan wato itaciya ko kuma wannan ciyawa da za ta tashi ita kaɗai ɗin nan, ga ta nan safra'a, ta yi wato ta zama yellow kamar launinta launin ruwan ɗorowa, multawiyatan, tana mai juyawa, wato tana mai kewaye kanta, tana tashi da ƙarfinta.
قال وهيب.
Wahib a nan shine Ibnu Khalid ya ce:
حدثنا عمرو الحياتي.
Amru wanda aka ambata a nan shine Amru ibn Yahya al-Mazini wanda muka same shi a farkon riwaya. Shi ya ce mana nahar al-hayati maimakon al-haya.
وقال خردل من خير.
Yace khardalin min khairin, wato maimakon khardalin min iman.
حدثنا محمد.
Khardal dai kamar yadda kun sani mafi karanci daga cikin 'ya'yan abubuwa masu tsira wanda in an raba sai ya ɓace, wannan shine ake ce masa alkhardal.
Kamar 'ya'yan wani ciyawa da ake ce masa musmeme, ban sani ba da abin nan da Hausa ko da Kanuri ba, wanda ko wani zai taimake, wanda ana kawo dawakai suna ci, shi ne mafi karanci a cikin wato ciyayin. Komayya ko? To shikenan, in dai Hausawa sun santa, to shikenan. In shi ne mafi karanci a cikin wato kwayuka, to wannan shine ake misali. Duk mutumin da yana da aikin alheri ko kuma yana da imanin nauyin wannan wato dan wannan komayya a zuciyarsa, to a fitar shi daga azabar wuta, sa shi cikin aljanna. Aha.
حدثنا محمد بن عبد الله.
Muhammad ibn Ubaidillahi Abu Thabit al-Madani.
قال حدثنا إبراهيم بن سعد.
Ibrahim ibn Sa'ad shine ibn Ibrahim bin Abdurrahman ibn Auf.
عن صالح.
Salih a nan shine Ibn Kaisan al-Ghifari al-Madani.
عن ابن شهاب.
Ibn Shihab an san shi Muhammad ibn Muslim az-Zuhri.
عن أبي أسامة بن سهل.
Abi Umamata.
عن أبي أمامة بن سهل.
Abu Umamata ibn Sahal ibn Hanif ko kuma Hunayf. Shi Abu Umama yana daga cikin waɗanda sun ga annabi amma ba su yi riwaya daga gare shi ba. Saboda haka ana iya ce masa sahabi ta fuskar cewa ya ga annabi sallallahu alaihi wasallama, amma kuma bai yi riwaya daga wurin annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Sahal ibn Hunayf wanda aka faɗa an ambace shi nan ko shine sahabin nan wanda ya ruwaito hadisin nan na makafo, wanda an san shi a ciki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa ya je yayi alwala, ya yi sallah raka'a guda biyu a masallaci, ya roƙi Allah ya dawo masa da idanunsa, ya ce cikin addu'an da zai yi: Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika nabiyyir rahma, ya Muhammadu inni atawajjahu bika ila rabbi fi hajati hadhihi lituqda, Allahumma shaffi'hu fi nafsi, shaffi'ni, Allahumma shaffi'hu fi wa shaffi'ni fi nafsi. To wannan hadisi wanda yake hadisi ne ingantacce, har ma Ibnu Taymiyyah kansa ya yarda cewa hadisin ingantacce ne. Wannan wato shi Sahal bin Hunayf shine wanda ya ruwaito shi. To Abu Umama ya ce baban shi ya ce.
أنه سمع أبا سعيد الخدري يقول.
Abu Umama bin Sahal bin Hunayf ya ce ya ji Abu Sa'id al-Khudri yana cewa:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce:
بينا أنا نائم رأيت الناس يعرضون علي.
Wani lokaci ina kwanciya ina bacci, ina kwance ina bacci, na ga mutane ana nuna mun su kamar kiyama ta tashi, ana zuwa da su ana nuna mun su.
وعليهم قمص.
Kuma kowa an saka masa riga, an sa masa riga.
منها ما يبلغ الثدي.
Wani rigan shi daidai maman shi ya tsaya.
ومنها ما دون ذلك.
Wani nashi bai kai haka ba ma.
وعرض علي.
Ma'ana wani kuma nashi ya fi haka nan amma bai kai ƙasa ba.
وعرض علي عمر بن الخطاب وعليه قميص يجره.
Sai aka nuna an Umar ibn Khattab, shi ma ya zo da rigansa, ya sa shi har ya suturce shi, har ma yana jan shi a ƙasa, yana ja yana tafiya.
قالوا فما أولت ذلك يا رسول الله؟
Sai suka tambaye shi, ya manzon Allah, da me ka fassara wannan, wato da me ka fassara wannan ru'ya?
قال الدين.
Ya ce musu wato addini. Ma'ana idan wasu sun ɗauki kaɗan, sun ɗauki abu kankani daga cikin ayyukan addini, to Umaru fa ya tufantar da kansa ko kuma ya tufatar da kansa da addini har ma ya rufe jikin shi duk gaba ɗaya. Ma'ana addini ya cika shi ciki da waje, har ma abin ya saura zai iya ba wasu ma daga cikin sha'anin imaninsa da addininsa. Saboda haka kana iya aibata Umar ibn Khattab ko kuma kana iya aibata Abubakar Siddiq inda ya kai mumini ne. Komai sonka ga Ahlul Baiti, kar ya kai ka ga in wa'annan. Wato komai son da kake wa Ahlul Baiti, kar ka kulla shaidan ya kulla maka kiyayya na ba gaira ba dalili a tsakanin sayyidina Abubakar da Umar da kuma Ahlul Baiti, ka ce saboda haka kana kin su don Ahlul Baiti. Ahlul Baiti ba za su karɓe ka ba in ka sadu da Ubangijinka zuciyarka cike da kiyayyan Abubakar da Sayyidina Umar ibn Khattab. To bismillah.
باب الحياء.
To saboda amsoshi ya kamata mu ba su su ma haƙƙinsu, don kullum muna ba da amsa a gurguje, ba tartibin nan ba daɗi.
To sai mu kwana akan babul haya'i. Allah ya taimako mu karanta shi mu kwana. To sai a karanta hadisin nan mu karasa. Babu alhaya, wannan babu yana magana akan wato kunya ko kuma alkunya. Alkunya yana daga cikin imani. Shi alkunya wato wani abu ne wanda yake, wato wani abu ne wanda zai faru a ran mutum ya hana mishi aikata abin da bai da kyau. Shine abin da ake ce masa wato abin nan alkunya. Bismillah.
الحياء من الإيمان. حدثنا عبد الله بن يوسف.
Abdullah bin Yusuf shine at-Tinnisi wanda ya sauka a Dimashqa.
قال أخبرنا مالك بن أنس.
Sayyidina Malik ibn Anas ya karantar mana ko kuma ya karantar da mu.
عن ابن شهاب.
An karɓa wurin Ibn Shihab Muhammad bin Muslim az-Zuhri.
عن سالم بن عبد الله.
An Salim bin Abdullah bin Umar ibn al-Khattab.
عن أبيه.
Abdullah bin Umar ibn al-Khattab.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مر على رجل من الأنصار.
Yau wato manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam wata rana yana tafiya sai ya wuce ta wani ɗaya daga cikin wato ansar, yana wa ɗan uwansa wa'azi.
وهو يعظ أخاه في الحياء.
Yana wa ɗan uwansa wa'azi akan yaya kana wahal da kanka, kana wato wannan alkunyar naka ta sa haƙƙin kama ba za ka iya ka karɓa a gun mutane ba, ai ba daidai ba ne, kaza kaza, yana masa wa'azi.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce masa, Ka bar shi.
دعه. فإن الحياء من الإيمان.
Lalle haƙiƙa shi alkunya yana daga cikin imani. Kamar yadda imani yana hana mutum ayyuka munana, haka alkunya takan hana mutum wato aikata miyagun abubuwa waɗanda za su kunyata mutum a idon mutane. Saboda haka akwai wajhul mushabaha tsakanin kunya da shi imani kansa. Kamar yadda dai imani yakan hana ka ga yin ayyuka waɗanda ayyukan sabo, haka kuma kunyan mutane takan sa ka bar aikata aikin sabo. Don haka sun yi kama da juna. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, da'hu fa innal haya'a min al imani. A wata riwaya ko al haya'u kulluhu khairun la yati illa bi khair. Kunya dukanta alheri ne, ba za ta kawo ba face alheri. To Allah ya sa mu dace. Bismillah, tambayoyi.